Wannan bawan Allah yake cewa da fatan malam yana lafiya, Allah ya saka da alheri da gidan aljanna, amin. Yace ina tambaya, wani dan uwana kuma abokina, mun samu wata matsala a tsakaninmu ni da shi wanda ta sa har muka daina magana. Amma daga baya na yi da na sani akan abin da ya faru, na nemi mu shirya da shi amma ya ƙi. Na samu 'yan uwanmu wanda suke gaba da mu, na faɗa musu abin da yake faruwa, suka yi masa magana, amma dai mutumin nan ya ƙi ya yadda mu shirya. Abin har ya kai in na yi masa sallama ma baya amsa. Wala idan na daina yi masa magana ba ni da laifi a addini ko ina da laifi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah saka da aljanna, amin. Da farko dai gaba haramun ne. Da kai da shi ɗin in kuka ci gaba da zama da gaba, duk gafarar da Allah yake yi wa bayin Allah, duk gafara da Allah yake wa bayin Allah, Allah yakan ce wa mala'iku ku duba ku yafe wa masu kaza masu kaza, amma banda wanda yake gaba da ɗan uwansa. Allah yakan sako gafara ya ce mai kaza mai kaza mai kaza na yafe wa mutane, bonus na gafara. To sai Allah ce da mala'iku banda wanda yake gaba da ɗan uwansa. Haka in har akwai wani wanda kake gaba da shi kuka raba goron gaba, to ya cuce ka, ka cuce shi. Ai kar ka kuskura. Yau akan me zan yi gaba da kai? Wato mutane abin da ba sa ganewa shine ita rayuwa da kake ganinta tana da wahala, tana da sauƙi. In ka ɗauke ta da sauƙi za ta zo ma da sauƙi, in ka ɗauke ta da wahala kuma za ta zo ma da wahala. Shi ɗan adam fa abin da aka wajabta ma tsakaninka da shi, assalamu alaikum wa alaikum assalam. Ba shi da lafiya, wani ya jiki, asara ta same shi, Allah ya mayar ma da alheri, alheri ya same shi, Allah sa albarka. Ya samu ci gaba, muna taya ka murna. Asara ta same shi, masifa ta same shi, muna jajanta ba, shikenan. Ba dole sai ka yi mu'amala da kowa ba. Ha, yanzu ni da ku muna zaune a nan da yawa, ga kuna ina ganin ku a fuska, amma me yake haɗa mu da yawa daga ciki? Assalamu alaikum, assalamu alaikum, shikenan. To dan me za ka yi gaba da wani? Sallama kawai ta gagara? To wani abin da baya ganewa, wai in an ce wai kuna zaman lafiya da wani, wai yana nufin sai kun ci abinci tare, sai kun je kasuwa tare, sai kun zauna inuwa ɗaya, sai kun yi tafiya tare, sai kun yi kaza. A'a, babu. In har fushi kake da shi ko na abu kake da shi, dama ai ba a lazumta maka komai ba in ban da sallama. Akwai fushin da zan yi da kai in kasa yi maka sallama, gabar ta kai ga da ba zan maka fatan Allah ya maka albarka ko ya maka rahama ba, ko amincin Allah ya tabbata gare ka ba, kuma ni baran so abin ya same ni ba. Da haka in ka gana ma za ka iya rayuwa da mutum kawai abin da ke tsakaninka assalamu alaikum, ina gajiya, lafiya, to alhamdulillah, Allah salama, shike ne tafiya tsake tafiyar ka, me damuwa a ciki? In makoci ne, assalamu alaikum, ya gajiya, lafiya, alhamdulillah, shikenan. Magana ku zauna ku yi ta hira da shi ku tattauna, tunda jinin ku bai haɗu ba, ba sai ka yi ba, amma ka sauke nauyin shari'a ka masa sallama. Ba wanda zai kama ka, ba a ce dole sai ka yi mu'amala da wane wane, sai kun zauna inuwa guda kun yi hira, an je ɗaurin aure kun ta tafawa tare kun yi, a'a. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. An yi mutuwa, Allah ji rai, an shikenan. Wannan shine abin da ake da buƙata. To saboda tsabar maguzanci wannan ma igagara, ba za ka iya buɗe ɗan uwanka ka ce ma assalamu alaikum ba, ko yi ma sallama, wai ba za ka amsa ba. Wannan wace irin gaba ne? Wannan wani irin kiyayya ne? Ai wannan ko arne ma ba zai yi wannan abu ba. Kar wani musulmi da yake da hankali wai dan uwansa ya buɗe baki ya ce assalamu alaikum, wai ya ƙi amsa mai sallama. Wannan jahiliya ne da rashin addini. Kuma ka sani dole ne in dan uwanka ya ma sallama, dole fa, ba alfarma ba, dole sai ka amsa, sai dai in wani ya karɓe maka ya amsa ko wasu sun amsa maka. Don haka Kai da ka je kuka yi ta gaba da shi, ka nemi afuwar Allah, watakila alhairai masu yawa sun sha wuce ku. Duk mutumin da ya mutu yana gaba da wani, yana ƙiyayya da wani, malamai suna faɗa da wahala ya samu rahamar Allah. Ka bi a hankali fa, ɗan ƙaramin aiki sai maka illa. Ai ba a so ka ƙullace wani ne ai. Malam, zan iya ta jin haushinka, amma komin haushinka da nake ji kuma sai na sauke nauyin shari'a a kanka. Kana jin haushinsa, baka yin sa, baka shiri da shi, baka kaza, sallama dai kam in ya maka dole ka amsa, kai ma kuma dole ka masa idan yana wurin, kuma ko da shi baya amsawa. Hadisi ya zo cikin Ibn Khuzaima cewa duk wanda ya yi wa ɗan uwansa sallama sai ɗan uwan ya ƙi ya amsa, to waɗanda suka fi shi suna amsa su ne mala'ikun Allah. Da haka ko ya amsa ko kar ya amsa, to kai watakila an duba ma in bai amsa ba ma ba gwanda mala'ikun su amsa maka ba. To dan me zaka ƙi mai sallama? Ka gyara kuma ka ci gaba da yi mai sallama, ka ci gaba da yi mai ihsani. Idan baya so ka kyautata wa 'ya'yansa, ka yi masa duk abin da sai ya yi ma magana, ko bai yi ba ba komai, kai dai ka sauke nauyi, shi ya je wajen Allah, kuma ka fita daga nauyin hadisin nan dan baka gaba da shi, saboda sallama dai kana masa. Kuma malam haka rayuwa take, haka kawai wani sai ga baya son ka, wallahi malam sai ga baya kula ka. Zaka wani in dai kun haɗu wallahi ba zai ma magana ba. Wani in ya ganka ma ka ɗauko hanya sai ya canja, in kana wuri ba zai kula ka ba. Wani fa zai zo fa duk zai gaisa da mutane, kai in ya zo kanka sai tsallake. Wannan mai dattin zuciya kenan, wannan ƙazami, ba mai kashi a riga shine ƙazami ba, wannan shine ƙazami. Kuma ko malami ne mai addini, billahi azimu shedan yayi aiki da shi. Ai duk wanda yake nuna yana riƙe da wani a zuciya, a'a, za ka iya mutum ɗaya biyu don ladabtarwa. Wannan kana iya yi mutum ɗaya biyu, ko matarka ko ɗanka ko wani abu, ka ɗan ɗauke mai wuta kwana ɗaya biyu, kai ya wuce uku. Ka nuna masa baƙin cikinka da damuwarka akan abin da ya yi, ko ka rage mu'amalarka da shi, ko ka rage buga mai waya, ko ka rage sake masa fuska don ya gane cewa ya maka wani abu ba daidai. Wannan kai ɗan adam ne, ya halatta kai masa don ya gani ya gyara. Amma magana gaba ta dindindin bai halatta ba. Ku je ku yafe wa mutane, ku mala'ikun Allah. Allah zai ce waɗancan ku saurara, ko ku yafe musu hatta yastaliha, sai sun yi sulhu tsakaninsu. In ba su yi ba ku tafi ku rabu da su, kar ku yafe musu. Kin ka ji a ranka za ka yi wankan wanke janaba jikinka. Shi soso da sabulu ana iya yin wankan janaba, amma da soso da sabulu ba laifi ba ne. Shi ai muzil ne ai. Shi soso sabulu mai kawar da dauɗa ne. Waɗanda suke cewa ba a wankan janaba da soso da sabulu, ana nufin shi asalin wankan shari'a da farin ruwa ake, amma in kai har ka hada da soso da sabulu ba laifi. Sabulu ai ba najasa ba ne, abu ne mai kyau. Da haka in kai niyya kuma duk yadda za ka yi wanka, ai ka sa farin ruwa a jikinka. Galiban ne yadda aka san wanka, mutum yana watsa farin ruwa da farko, sai ya zo ya bi da soso da sabulu. Ai ba ka ɗaukar soso da sabulu haka kai ta dirzawa a jikinka da jika. To wannan wankan janaban, farin ruwan da za ka fara watsa a jikinka, ɗauka shine wankan janaba. Sai kuma da ka watsa gaba ɗaya, ka yi tsarki ka watsa, sai kuma ka biyo da sosonka da sabulu. Amma malam, saboda rashin karatu ko rashin bincike, sai ga mutum wai ya shiga wai ya yi wankan janaba, sai ya taka ɗaya biyu ya fito, sai kuma ya daɗa komawa ya je ɗauki soso da sabulu. Ba da Allah, kai wani irin diga ne ka haka? Zai yi alwala da shi idan bai zama ruwan sabulu ba. Kun san ruwan da ba za a yi alwala da shi ba? Ruwan sabulu, ruwan omo. Amma dan sabulu ya taɓa shi ko omo ya taɓa shi, in dai bai gayyara shi ba, in bai canja shi ya fita daga sunansa na ruwa ba, in dai ruwa ne gare-gare, faɗawa sabulu ko zuban omo a ciki baya hana a yi alwala da shi. Ko maiƙo, ka san da cewa ake da kale da kaga ruwa kaga dan maiƙo a kai sai ka ya haramta, ya haramta. A'a, ka kwashe maiƙon ka zubar da shi. Kuma idan ka ga ruwan ya rinjayi maiƙon, zai iya yiwuwa butar da kai alwala da maiƙo a ciki, Ko an zuba bakin mai a cikin wani abu, maikon da bai rinjaye ruwan ba ya halatta kai alwala shi. A jikinka ma ai akwai mai, jikinka akwai man shafa, kuma ka ɗebo ruwa ka zuba, da ka goga ba da maikon ka goga ba. So wanda ya rinjaye shi ne. Da haka ɗan uwa kana da aiki. Ina jin watakila yanzu ne ma abin ya faru, yana neman wata garaɓasa ne. Kamar zaka fita ka je ka watsa ruwa, muna da banɗaki a nan, ka zo ka biyo mu in ka samu ishayi. To malam, yaya matsayin bin sallah ga limamin da ruku'unsa baya cika? A'a, ka ƙara gaba. Duk liman da ka ga baya ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, wallahi ka canja masallaci. In ba za ka iya canja masallaci ba, kai mai nasiha. In ba za ka iya ba, ka sa a yi masa nasiha. In ba za ka iya ba, ka tashi wata ranka miƙe ka ce, liman, ina da tambaya da Allah, me hukuncin limamin da baya ruku'i mai kyau, sujada mai kyau? Ina da limamu ne a unguwarmu, muna fama da shi. To zai gane cewa to kaga in ya bada amsa, kaga baka zage shi ba, kai komai ba, tawa kai jahili ne dama. Yawwa. Amma wallahi duk wanda ka san bai iya sallah ba, ba ruku'i ba su da, wallahi kar ka yadda ka rinka jefa sallah ka a hadari. Allah ai liman malam, wato kuskuren da mutane suke, wai suke gargajiya akan sallah. Ai baka zuwa sallah a masallaci sai ka tabbata kyau. Kar ka shiga, ka tsallaka, ko da kuma masallacin a ƙofar gidanku yake, ƙara gaba. Wane ya baka sallah? Na fi gamsuwa da can. Shikenan. Ba ai ba a ya za ka je ka jefa kanka haɗari lokacin da Allah ya zo haɗa ku dubiyun fa zai daka. Allah kiyaye. Idan mace ta yi sallah kafarta a buɗe, hijabinta ko zaninta bai rufe mata tafin kafarta ba, shin sallar ta yi ko ba ta yi ba? Sallar ta yi, amma ta yi kuskure. Ana so zani ya sauka har ƙasa, kuma ta yi sujada ya zama zanin ta ya lulluɓe. Shi yasa ake so a sa safa ko a sa kaya masu tsawo na sallah. Ina tunuwa wallahi da iyayenmu da kakanninmu, za ka ga suna da kayan yin sallah. In za su yi sallah za su sa wata zumbuleliyar riga da zumbuleliyar hijabi. Ma matan yanzu Allah sauƙi. Wata ma in kana so ka ga sallah kan ta ganganci, je ka jami'o'i da kwalejoji. Yarinya budurwa ta taho ko gyalen arziki babu, a haka za ta shiga ta yi sallah, kirjinta a bayyane, wuyanta a buɗe, da siket ma wasu ke sallah. To duk wacce ta yi ta bar tsiraicinta kuma a bayyane, to sallarsa ba ta yi ba. Malam, akwai a wai malamin da ko maganar da take cewa ya halatta mutum da yake bin mai ƙasaru sallah, ai kai mai ƙasaru ka bi mai cika sallah, a ka bi shi in kai raka'a biyu ka zauna kai sallama, shi kuma ya ƙarasa? A'a, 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 ba a yi. Ko kuma ka zauna wai ka ta jiran sa wai ka ji shirme. Duk wanda ya bi mai cika sallah sai ya cika sallah. Idan ba ka so ka cika sallah, kai sallah a gidanka, shikenan. Amma in ka zo masallaci ka cika sallah, ko kuma ka ce su baka kai limanci, kai matafiyi ne, in sun baka shikenan, sai ka musu biyun su ka fita ka tafi ka bar su ta fama. Ina yi wa malam fatan alkhairi, amin. Ubangiji ya karɓi aikin malam. Malam, tambaya ta anan ita ce, menene ingancin yin salatu tasbih? Salatu tasbih wata sallah ce da ake ambatan Allah da tasbihi da kabarbari da waye da sauransu. In Allah ya sa da barin ajiye tambayar, sati mai zuwa zan yi bayanin ta dalla dalla yadda ake yin ta ita salatu tasbih. Amma da yawa cikin malamai sun ce hadisin da ya zo salatu tasbih bai inganta ba, da'if ne, amma wasu sun inganta shi. Amma ni ina ba da fatawa, ina na fi goyon bayan waɗanda suke ganin sallar bata inganta ba, don haka ba sai an yi ba. In kuma malamin da ya ba da fatawa cewa ta inganta a wajensa, shi ya fahimta ta sa, to zan yi bayani sati mai zuwa insha Allah, don yanzu ba lokaci. Amma dai malamai da yawa sun ce da'ifi ne hadisin. Malam, ya ake gane dabbar da ya halatta a ci da wadda ba halatta a ci ba? A je makaranta kai ta zama wajen malamai kana sauraron ilimi, kuma duk abin da zaka ci ka tambaya, sai ka tambayi malamai dan ba kaza ya halatta.
Annabi ya faɗi wasu masu fiƙa a abin nan, kullu dhi mikhlabin min at-tayr ya haramta. To da waɗanda suke a dabbar lati ta tagazza bi najasa, dabbar da take cin najasa kamar ungulu tana cin najasa, in ya zama amma ta tagazza abincin ta gaba ɗaya najasa ne. Kamar yanzu a ce akwai dabbar da ita kawai mushe take ci, haram ne. Sannan Qur'ani yayi bayanin wasu al-munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam. Duka waɗannan dabbobi ne da Allah ya haramta. To akwai buƙatar dai ka je makaranta, in kana kwaɗayin nama to sai ka shirya ka nemi ilimi. Wai wannan ya ce wai ya halatta mutum ya rama wa masoyinsa azumi da ake binsa na bakance ko masoyiwarsa in mace ce? Idan na fahimci abu, li khatibihi ya ce ko li khatibatihi, saboda tsabar soyayya wai wani masoyinka ne ko masoyiyarka, alkawari ya ce wallahi in dai ya ci jaraba sai ya yi azumi 10. Wai ya halatta wai abokinsa ya karɓa masa, wai ya rama masa 5, shi ya rama 5? Amma dai ina da kai ma ɗan ganganci ne wannan mutumin. Ba a yi. Shi ya je taro rikici da kansa, shi zai rama. So ba a yi. Kuma ko budurwarka ce, ko min shagwabarta, ka barta ta je ta ƙarasa. Kuma in ba ta yi ba sai Allah ya kama ta. Wannan ya ce ina da kadara sai na sayar da ita da nufin na sayi gida, sai gidan bai samu ba, irin wanda nake so ban samu ba, kuma ajiye kuɗin zai sa su ragu ko darajar su ta ragu, sai na sake sayan wasu filaye. Yanzu filayen sun shekara, yanzu malam sai na fitar musu da zakka? To kaka fitar. Akar Allah, shi kuɗi duk inda yake ko kadara sai an cire mata zakka. Ba ruwan Allah da wai ka juya ka yi kaza ka yi kaza. Ai kuɗi naka ne milkan kamilan, kuma wahala alaihi alhaulu, shekara ta juyo a kansa. Duk kuɗin da yake mallakan ka ne kuma ya shekara, ko kuɗi ko gida, in dai ba na zama ba, ko gona ba wacce kake nomawa ba ta kadara, ko mota ta neman kuɗi ba wacce take ta hawa ba, ko gidan biredi ko mai, duk abin da ka siya da sunan kadara in shekara ya kai sai ka buga ka cire mai zakka. Ya ake cire zakka? Kuɗinsa za ka buga kawai. Nawa ne zakka? 2,700,000 da ko 800 haka. Duk kuɗin da suka kai haka akwai zakka a kansu in sun shekara, in mallakan ka ne kai ɗaya, daga 2,700,000 ko da 800 har zuwa miliyan 1000. Har huɗu? To ka san matsalan wanda bai da kuɗi. Wallahi kaga an samu matsala, ba ma san kuɗin zakkar ba wallahi. Yanzu kai tela kana da kuɗin zakka ne Allah kai min gyara? To ni dai na san baran can na duba wani ya min tambaya na duba. Da zakkar gona kuka tambaye ni yanzu yanzu na sayan gaya mu. Ta dawa ko ta masara ko ta waye ba? Ƙwarai kuwa kwanan nan ma na yi zakka ta amfanin gona, amma ba dai ta kuɗi ba kam. Amma kuɗin ma za mu yi Allah ya sa da nan gaba kaɗan, ba mu cire zamani. Kun san dala ta yi sama, kuɗi ya canja. To miliyan 4. Miliyan 4 da nawa? Eh, 4,290,000 da nawa? To, ka ce 4,200,000 da wani abu. Duk wanda yake da naira 4,200,000 da wani abu, ko kadarar da ta kai hakan an auna ta a kasuwa, to zai kasa ta kashi 40, kuɗin zai raba shi kashi 40, wannan miliyan huɗu da dubu ɗari kaza ɗin. Divide by 40, kashi ɗaya shine hakkin Allah. In baka gane ba, mai miliyan 40, miliyan 1 ne zakarsa. Mai miliyan 400 ba, nawa ne zakarsa? Miliyan nawa?
40, ko ka kasa shi kashi 40 ka cire ɗaya. Da haka wannan gona taka ko wannan, idan har ya kai wannan kuɗin, ko ya haƙuri, wannan lissafin da na bayar na baran can ne, in ya kai wannan kuɗin to sai ka cire zakka. In baka cire ba kuma wallahi ana bin ka bashi. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai tambaya guda ɗaya, sai sati mai zuwa zan ƙarasa ta saboda yanayin lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu. Na'am, na'am. Oh, mai ƙasar da ya zo ya tarar a masallaci an yi raka'a biyu saura biyu, huɗu zai yi. An ya jawo wa kansa tun da ya riga ya shiga. Ai duk wanda ya bi mai cika sallah sai ya cika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.